A cikin wannan shiri, insha Allahu ta'ala, za mu ji yadda gwamnatin ƙasar Saudiya ta samarwa da 'yan ƙasar ta guraren sheƙe aya har ma da bakin ruwa irin wanda Turawa suke da su a ƙasashen su. Inda za mu ga Larabawa 'yan Saudiya suke rawar sheƙewa, maza da mata, sanye da kaya tsirara tsirara irin wanda Turawa suke sanyawa. To amma gabanin haka, ga wani rahoto mai daɗi cewa gwamnatin Najeriya ta aika da sababbin jiragen yaƙin Super Tucano zuwa ga jihar Sokoto domin yaƙi da 'yan bindiga. Wasu rahotanni suna cewa ma tuni sojojin sun fara lugudan wuta akan waɗancan 'yan bindiga, wanda kawo yanzu muke sa ran insha Allahu ta'ala an yi musu ɓanna mai yawan gaske. Sai dai kuma wani ɗaya daga cikin mazauna a jihar Sokoto ɗin ya bayyana cewa shi dai bai san wani rahoto ko wani labari takamaimai da yake cewa an yi lugudan wuta ba, amma babu shakka suna jin shawagin jirage suna kewayawa a saman garin na Sokoto. To babu shakka idan hakan ya inganta kuma ya tabbata, muna farin ciki, muna maraba, kuma dama na san ta yiwu hakan ta faru duba da kasancewar irin kalaman da shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kalamai ne masu zafi waɗanda watakila ba a taɓa jin irinsu ba sai dai makamantansu a baya. To a wannan karan muna sa rai insha Allahu ta'ala 'yan bindiga za su ɗanɗani kuɗarsu, sun shelanta yaƙi kuma sun sami yaƙi in Allah ya yarda. Domin wannan hari da suka kai wa 'yan kasuwa yana ɗaya daga cikin mafiya munin abin da ya faru a wannan ƙasar tamu, kuma ma iya kamanta harin da cewa rena Najeriya ne. Sannan wani abin takaici, duk a lokaci guda da kai wannan harin aka sami wasu rahotanni cewa 'yan bindiga ɗin sun fara haɗa kai da ainihin wato ko 'yan ta'addanci masu yi da sunan addini, wayancan 'yan ƙungiyar ISWAP da sauransu, domin kai hare-hare a Najeriya, kamar da Amurka ta ainihin wato haskawa Najeriya faruwar hakan. Ba ga haka kuma ma mun ji dai a baya cewa ainihin wayancan 'yan ƙungiyar ISWAP sun ci alwashin kai hari a jihohi 12 tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Duka waɗannan dalilai ne da za su iya sawa gwamnati ta fusata. To mu dai a wajenmu ba ma ce fusatar da gwamnati ta yi ba abu ne da zai amfani ba, to amma kuma abu ne mai kamar wuya, domin kuwa hanya mafi sauƙi da za a daƙile ta'addanci shine a kama duk wanda aka san suna ɗaukar nauyinsu ko ake tuhumar su, a yi musu hukuncin da ya dace da su. Allah Ubangiji ya kyauta. Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani rahoto mara daɗin ji cewa ƙasar Saudiya a yanzu ta ba wa 'yan ƙasar dama sheƙe ayarsu a bakin ruwa irin wanda Turawa suke yi, abin da suke kira da suna beach, wato bakin ruwa. Mace tana da ‘yancin yanzu ta sanya bikini, wato wannan riguna dai da kuke gani a jikinsu, iya rigar mama da ɗan kamfai, haka shi ma namiji ya su sheƙe a bakin ruwa, tare da idan dare ya yi suna da ‘yancin su halarci wato kulob ɗin dare. Da waɗannan guraren shaƙatawa guda biyu, da beach da wannan night club, duka an samar da su ne a ainihin wato ko Jidda da ke masarautar Saudiya ɗin. Wanda kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo, 'yan ƙasar Saudiya ne Larabawa 'ya'yan musulmai suke sheƙe aya. Ku duba saurayi da ɗan wando a jikinsa, ƙirjinsa a waje, mace da siket iya cinya, za mu iya cewa ma rabin cinya, suna sheƙe aya duk da sunan 'yanci sun samu dama. Babban abin takaici ne a ce wai wannan abin gyara ne, kamar yadda wasu kafafen yaɗa labarai suka riƙa kiran hakan da cewa yana daga cikin ci gaban da ainihin wato ko Ibnu Salman ya kawo a ƙasar ta Saudiya. To menene hujjar su ta halattawa 'yan ƙasar su yin wannan da samar musu wannan wajen sheƙewar? Wanda ma iya cewa abin da ya rage su samarwa da 'yan ƙasar shine gidajen giya da gidajen matan banza masu zaman kansu da yardar gwamnati, masu 'yanci irin waɗanda suke a Turai. Irin waɗannan su kaɗai ya rage yanzu matuƙar an samar da wannan. A ɓannar Ibnu Salman a ƙasar Saudiya ba ɓoyayyen abu bane. Kar ku manta shine wanda ya aka tuhume shi da cewa ya gayyato Majidatul Rumi, shahararriyar mawaƙiyar nan da take ta shahara sosai a wannan zamanin, ya gayyace ta, ana zargin cewa cikin ƙasar Madina, cikin garin Madina, amma kuma abin da rahotanni suka fi ƙarfafa a wani ƙauye ne da ke gefen Madina ɗin. Ala iyalin Ibn Salman yana da abubuwa da sai dai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kyauta. To kamar yadda BBC sashen harshen Larabci suka rawaito cewa ɗabi'ar 'ya'yan Saudiya ne sukan fita zuwa ƙasashen Turai a lokacin hutu domin su yi hutunsu a can, kasancewar ƙasar Saudiya ɗin tana da tsare-tsaren da ake suke sun Sun dace da manufofi, sun ci karo da manufofi na sheƙe aya da hutawa, kasancewar ƙasar Saudiya ta gina tsarinta akan doro irin na addinin Musulunci, duk da yake ba za a ce 100% ba, amma babu shakka ƙasar tana kamantawa. Hakan ce ta sa 'ya'yan Larabawa na ƙasar Saudiya suke fita zuwa Turai sheƙe aya a duk lokacin hutu. Domin kawo ƙarshen fitar 'ya'yan Saudiya zuwa wasu ƙasashen Turai sheƙe aya, gwamnatin ƙasar take ganin bisa maslaha ta iya samar da guri irin na sheƙe aya ɗin a cikin ƙasarta, ta yadda 'ya'yan ƙasar za su riƙa yin abin a gabanta, ta iya hana su wasu abubuwan da wataƙila a ƙasashen Turai ba za a hana su yin waɗannan abubuwan ba, kamar irin su shan giya. Shi yasa a wajen wannan club da suka samar da irin waɗannan a bakin ruwa, wajen shakatawar bakin ruwa, sun hana shan giya a gurin da abubuwa na maye kamar su ƙwaya, su ganye. Iya abin da suka ba da dama shine a iya shan shisha da wasu abubuwa daban-daban. Babu shakka akwai maslaha idan aka samu ɓanna guda biyu, kuma ba yadda za a kau da su duka biyu ɗin, to haihuwa mafi sauƙin shine yafi. Kuma duk lokacin da aka samu wata ɓanna, wajibi ne shari'a ta yi umarni da a kau da ita, in bai yiwu ba a taƙaita ta, a rage mata yawa, wato abin da suke kira da suna taqlilul mafasid, karanta ɓanna. To amma abin da za mu duba a nan shine, shin gwamnatin Saudiya ba ta da ikon samarwa da 'yan ƙasa wasu abubuwan da za su tajiyar da su daɗi, wanda za su ɗauke hankalinsu daga yin waɗannan abubuwan? Dole sai an yi musu abu na shagala? Na biyu, gwamnatin ƙasar Saudiya ba ta da ƙarfin da za ta iya tankwasa 'yan ƙasarta ta hana su zuwa ƙasashen Turai domin sheƙe aya? Babu shakka cikin wannan lamari ma iya cewa akwai kitso da kwarkwata, kuma abu ne wanda muna jin tsoro kada nan gaba ƙasar Saudiya ta koma kamar Ingila da Amurka, da sunan 'yanci mutane su riƙa aikata duk abin da suka ga dama. Duk da yake a yanzu ɗin ma akwai abubuwa marasa daɗi da suke faruwa a ƙasa ɗin, duk da yake kuma ita ƙasar ta yi ƙoƙarin hana abubuwan a fili, to amma kuma akwai gurare da yawa a cikin ƙasar na sheƙe aya waɗanda gwamnati kyautuwa a ce in za ta hana ɓanna ta tashi irin waɗannan gidaje da ake yin abubuwan da ba su dace ba. Kai tsaye za mu iya kamanta wannan da zuwan ƙarshen duniya, kuma maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana ƙara tabbata yanda ƙarshen zamani addini zai shiga halin kaico. Ya zo a wani hadisi ingantacce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "La taqumu as-sa'atu hatta tu'bada Latu wal Uzza wa hatta yaltahiqa fi'amun min ummati bil mushrikin." Manzon Allah ya ce alƙiyama ba za ta tashi ba har sai an dawo ana bautawa gunkin Lata da Uzza a Makka da Madina. Subhanallah. Manzon Allah ya ce kuma har sai an wayi gari jama'a guda daga cikin al'ummata sun haɗe da mushrikai. Wannan shine abin da yake nema ya fara faruwa a wannan zamanin. Kullum addinin Musulunci ana ta tsangwamarsa ta ko'ina, kuma 'yan addinin suna ƙare masa riƙon sakainar kashi, suna ƙara sakwa-sakwa da addini. Wanda hakan yake nuna maka cewa abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dole sai ya faru. Haka kuma ma a wani hadisi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da cewa alƙiyama ba za ta tashi ba har sai an rushe Ka'aba. Manzon Allah ya ba da labarin cewa wani mutum ne zai zo daga ƙasar Habasha, wani mutum gwame, yana fasa Ka'aba da dagi tare da rundunarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar ma ina ganin shi a yanzu yana rusa Ka'aba, yana cire ta dutse dutse. To wannan abu da Annabi ya faɗa fa duka sai ya faru. Annabi ya ci gaba da bayyana cewa fa alƙiyama ba su tashi ba har sai an wayi gari a ban ƙasa ba a cewa Allah. A waye gari a ce maka ka faɗi magana a ce ma haba, ba za ka iya cewa wallahi ba, ba za ka iya cewa Allah ba, saboda sunan ya ɓata daga cikin bakin mutane. Za a waye gari mutane suna zina a titi irin yadda jakuna suke yin zina a kan titi. Wannan duk Annabi ya faɗa a ƙarshen zamani zai faru. To ire-iren waɗannan abubuwa da suke nuni da karatuwar ƙarshen duniya, babu abin da ya kamata su ƙara wa mumini sama da ya ƙara imani da fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam, ya kuma ƙara riƙo da addininsa gamgam. Domin duk waɗannan abubuwa da manzon Allah yake ba da labari, kaza zai faru, kaza zai faru, duk wani abu na ɓanna da sharri da Annabi ya bayyana zai faru, yana ba da labarin cewa waɗanda za su yi ɗin ‘yan wuta ne, waɗanda ba su yi ba ‘yan kaɗan ne daga ciki, su ne masu shiga aljanna. To ta za a yi ka zaɓa wa kanka ka kasance a cikin masu yawa ɗin waɗanda Annabi ya ce ‘yan wuta ne, saboda kawai an ce za a yi a ƙarshen zamani, ka shiga cikin rububin masu aikatawa, ka nesanta kanka daga cikin ƙalilan ɗin da Allah ya tsarkake ba sa aikatawa? Babu shakka wannan shine ƙarshen zaluntar kai, shine ƙarshen halakar da kai. Misalin ka kamar misalin wanda aka nuna masa abu ne na rami ne gashi nan ƙiri-ƙiri, aka ce da shi mutane za su zo wanda ba su sani ba za su faɗa can, kuma hanya ce wanda ya sani zai bi waccan hanya ɗin. Kai kuma kana sane ka faɗa cikin wannan ramin saboda kawai an ce wasu in sun zo za su faɗa. Saboda haka ƴan uwa, mu ta ƙara riƙo da addini. Duk lokacin da wata sabuwar fitina ta zamani ta bayyana ko mutane suka ƙara sakwa-sakwa da addini, in har kana son tsira ranar gobe alƙiyama, kai kuma ƙara ƙanƙame addini ɗin Wannan kai kawai shine tsiranka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya taimaki musulunci, ya karya kafirci da kafirai. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa.